Saboda haka Qur'ani yana iya zama sababin halakar mutane. Shi yasa me ya kamata ka fara? Ka fara karatun aqida kafin nan. Idan ya zama baka fara karatun aqida ba, ka sai ka fara karatun Qur'ani, to ba za ka fahimci me saƙon Qur'ani yake isarwa ba. Ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kunna ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Jundub ko Jundub yake cewa mun kasance a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa nahnu fityan hadawira, lokacin muna samari majiya ƙarfi, fa ta'allamna al-iman qabla an nata'allama al-Qur'an, sai zama muna koyan imani kafin mu zo koyon Qur'ani. Fa idza ta'allamna al-Qur'an, bayan mun koyi imani, idan muka zo mu koyi Qur'ani idan bihi imana, sai zama mun ƙara imani da Qur'ani saboda mun san darajarsa, mun san mutuncinsa, mun san matsayinsa. Amma kana tsammanin waɗanda suke rubuta Qur'ani da jinin haila ko suke rubuta Qur'ani a cikin kare ko a fatan kare ko abin da ya kamata ka wannan sun san imani, wannan sun san darajar Qur'ani? Shi yasa kai karatun aqida sosai, idan ka zo karanta Qur'ani sai ga ka fahimci Qur'ani. Baka haddace Qur'ani tun baka da wayo ba, ka girma sannan ka fara neman ilimi, to ka fara da ilimin aqida, sai ka hada da Qur'ani, sai zama ka san mutuncin Qur'ani, sai zama kana yin irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, suna hada tsakanin hadda da aiki. Shi yasa galibi za ga a yanzu mutane suke shan wahala ba su hadda ba. Saboda ne? Saboda ba sa hada tsakanin hadda da aiki. Kowa burinsa shine ya haddace Qur'ani, wani har tsafi ne wurin ya haddace Qur'ani. Tsafi za ka yi saboda ka samu haddan Qur'ani. Ba ana yi ba makarantu? Akwai wanda ya taɓa yin almajiranta a nan? Ni na taɓa yi.
Cikin satin nan ma da aka bani wani bilibin ne abu kai bilibin da yake
Kaga
aka magana ta.
in baka sani ba, in baka zauna da almajirai ba, to kai sai magana. Ana yi har tsafi ana yi akan haddan Qur'ani. Sai ga kuma ba mamaki mutum yayi, sai ga kamar wannan ɗafin da ya sa shi ya wannan ya samu wannan, ko amma wani rubutu ka hara da tsohon.